Saboda harkar crude oil, yanayi na crude oil da harkar kwangila na titi, saboda harkar kwalta da kwasan bola da gyaran kwata aka samu aka to ni dan Allah, ni wallahi ban taba jin, ni ko a tarihi ban taba jin wani wanda ya ce zai kashe kanshi ya zo yana announcement ba, har ana kiran shi, ana hira da shi, ana cewa zai kashe kanshi. Kuma yan jaridar na wallahi ko kuke ƙara ɗore musu gindi. Kashe kanshi, mutane ake kashewa ba a magana. Wannan ta kashe kanta ai normal ma, ai normal ai ana ta mutuwa ai. Dala ta mutu da Allah, ku daina damun mu. Ummi Zizi, da Allah ki mutu. Ummi Zizi, da Allah ki zai ci kashe kanta ku kashe. Ba ki ga yadda su wannan ne bidiyo suke yi ba ne? Ko ba ki ga abin da Sushant Singh Rajput ya yi ba ne? Ba ma wanda ya san zai mutu, har mai aikin gidan shi. Wallahi zuwa ya yi ma kanshi hanging cikin dare, fillaili cikin dare wallahi. Ai kamata ya ce wannan labarin da muke kina lahira ne ake wannan labarin, ba wai kina duniya ba. Kamata ya ce kina lahira. In kina lahira labarin da ya baka yi, kin ga nan ga ɗauko waƙoƙin su Zizi ana ɗaura da za ki ƙara suna, amma a lahira. Amma kina duniya a haka daga haka baki kwan wallahi. Mu dai abin da muka sani shine duk musulmin da ya je Islamiyya ya yi karatu na addinin Islam ya san cewa duk mutumin da ya kashe kansa a matsayin shi na musulmi, ya kashe kansa da gangan, ba sai an faɗa wa makomansa ba, ka san makomansa wata jahannama. Duk mutumin da ya kashe kanshi da gangan, to ya san cewa wutar jahannama zai tafi. Mu ba wani abu ko wani ya ya shirme oho, mu dai ba ruwan mun faɗa gaskiya, dan rai guda ɗaya ne, kuma Allah da kansa ya faɗa haka. Duk mutumin da ya kashe kanshi da gangan, ya kashe kanshi, makomarsa wutar jahannama.